Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan labaran da za mu kawo muku daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Inda ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, abubuwa da dama suke ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda waɗannan saƙonnin ya kamata a ce inda kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ka tsaya ka saurara. Amma kafin nan mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance kai shigowarka wannan channel ce ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce inda ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, waɗannan labaran naka ne, domin za ka ji wasu abubuwa da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa ya kamata a ce sun sani. Haka zalika ku ji yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake da ƙoƙarin kawo wa ƙasar Nijar ci gaba, da kuma ganin cewa ƙasar Nijar ta farfaɗo da tattalin arzikinta, da kuma yadda yake ganin cewa zai gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin nan da shekaru masu zuwa. Haka zalika idan ba za ka manta ba, a yanzu haka shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya cika shekara ɗaya da karɓar kujerar da ya ta shugaban ƙasa a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ya kawo ci gaba mabambanta a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma mutane da yawa sun bayyana hakan da bakinsu. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da wannan yaro yake cewa. To, mu abin da za mu faɗa masa kuma da abin da za mu ja hankalin ‘yan uwa musulmi, musamman ma talakawan Nijar masu kishin ƙasar Nijar. Ai shi Isuhu bai da maƙiya. Ya riga ya yi jagorancin shi wanda Allah ya ƙaddara masa shekara 10, ya ƙare aikin shi. Amma ku kuna ke sai ma Isuhu maƙiya. Ku karnan farauta 'yan siyasa ɗin, kuna ga sai ma Isuhu maƙiya. Kuna ke sai yawa ana zagi Isuhu. Wannan tahe-tahe da Mahamadou Issoufou yake yi ba da sunan ƙasa ne yake yin su ba. Ɗazu ma na ji wani ɗan uwa musulmi ɗan gwagwarmaya Shakwat yana waye ma mutane kai su fahimci yadda tahiyar take. Ba da sunan ƙasa na ba, ba wakiltar ƙasa na yake yi ba. Akwai abubuwan da suke kai shi wa'anda sun shahi abubuwa na abubuwan da ya samu da tare-taren da suke yi tun lokacin da yake na matsayin da ya samu na tare-taren da za su yi tun lokacin da yake shugaban ƙasa. Wannan kuma daban ne, kuma sai NSP ta yi mishi adalci ta ƙyale shi da wuri wa'annan abubuwa, amma babu shi ba, ba da shi ba, ba da sunan Nijar yake yawo ba. Kuma inda sunan Nijar yake yawo, da wane matsayi yake yawo? Sai ka faɗi a jiya. Wane matsayi cikin gwamnati? Da haka kuna kai sai ma Isuhu makiya, kuke sai yawo yara su hausi ta zagin sa. Ka duba ka gani yaron ga An ce an kashe maganar siyasa, amma saboda ya ja ma Isuhu ɓace-ɓace sai ya kawo tambarin tarayya ya kafa, sa'annan shi zaka shina magana. Kuma dan rashin sanin ciwon kai, shi kullun rayuwa ta shi da Isuhu Isuhu, wai ba Nijar ce ma a gaba gare shi ba. To mu ba muna yaƙi na ba dan wani, a muna yaƙi ne dan ƙasanmu. Ko mu yi rai ko mu mutu, muna yi na dan ƙasanmu, dan ƙasanmu ta ci gaba, dan ƙasanmu ta samu 'yancin kanta, dan ƙasanmu ta shiga cikin ƙasashe waɗanda suka amshi sunansu ƙasashe. Wannan shine muke yaƙi, ba dan wani mutum ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, dalilin da ya sa muka goya masa baya saboda mun ga ya taho da gaskiya, kuma ya taho da adalci, kuma ya taho da kishin ƙasa, kuma ya taho dai ya ceci ƙasar Nijar. Shi na yasa kaga mutane gaba ɗaya suka zaburo suka kama masa, saboda sun san irin zaluncin da kuka yi lokacin da kuke saman mulki shekara 13. Kun cuci mutane, kun zalunci mutane, kun ha'inci mutane, kun ci amanan mutane, kun ce kuɗin talakawa, kun ce karukan talakawa. Babu irin ta'annatin da baku yi ba a zamanin mulkin ku. Babu wata kala ta zalunci wadda baku yi ba a zamanin mulkin ku. Kai yanzu kana tunanin har ana faɗa ma ɗan Nijar wai ga wani mutum na ƙwarai cikin 'yan siyasar Nijar yanzu. Ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar, a faɗi wani daga cikin 'yan siyasa ko a ce ga hitan shi na na ƙwarai. Kowa fa an ga kamun liddan shi. Kuma kowane siffofin shi na gaskiya na asali sun bayyana. In musulmin kirki kake an gani, in ba musulmin kirki kake ba ga baki na musulunci yake kuma an gani. To shi babu wani abu wanda za a zakuwa ai mu mutanen Nijar ruha-ruha ko a ce kaza kaza. Ka hita daga waɗannan magunguna. Masu hankali su ja wannan yaro su yi masa nasiha, ya raba kanshi da jawo ma wannan lattizo zage-zage. Domin duk abin da za ka yi, babu yanda za ka taɓa gyara Isuhu a cikin mutanen Nijar, babu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, baka taɓa gyara shi. Kenan abin da yake alheri shine ka bar wannan magana, kaka ja mai wasu zage-zage. Sai ko da yaushe saboda rashin sanin ciyan kai da kaskancin kamai da rayuwarka, kai kullu a ɗauko a baka da kishin ƙasa, babu magana ƙasa gaba gare ka sai dai magana wani ko magana farti. Yi wace irin rayuwa ce? Ta Allah ku zub da makamman haɗa, ku ta zuwa kasuwanci ku samu abin da za ku ci, ku ta zuwa neman halal kikku. A ci bulus, cin dukiyar talakawa bisa ga zalunci, cin dukiyar Nijar da mai da abin Nijar nawa ya ƙare, kuma ba zai sake dawowa ba insha Allah. Da haka in kuna ta zuwa sana'a, ku ta zuwa sana'a, ku raba kanku da wani mabanci da wani shirmen magunguna wanda ba su da tasiri a cikin al'umma. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar. Ya Allah, duk wanda ke so ya kawo fitina a ƙasar Nijar, Allah ka darkake shi. Ya Allah, duk wanda yake so ya tadda fitina a cikin al'umma, Allah ka darkake shi. Ya Allah, duk wanda yake so ya kawo ta da zamna tsaye a cikin al'umma, Allah ka darkake mu shi. Ya Allah, duk wanda ke so ya sanya fitina ko da bakinsa, ko da rubutu, ko da jarida, ko ta wace hanya zai iya haddasa fitina a cikin al'ummar Nijar, da ilimin ka Allah ka yana ka sani. Ya Allah, mun gama ka da shi, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka daidaitar da shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari waɗannan cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suka saurari kanun labaran daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa irin ci gaban da ake tafiyarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar, idan aka ɗore nan da shekara 3 ana yin irin su, za a samu sauyi a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa mulkin sojoji shine wanda zai sauya a ƙasar jamhuriyar Nijar, domin kuwa a halin yanzu sun fara ganin sauyi mabambanta a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ta fitowa suke bayyana ra'ayinsu akan waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da yadda mutane da yawa suke fitowa suke bayyana ra'ayinsu akan waɗannan rahotannin. To mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta.
Hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.